Mai sauraro, Assalamu alaikum. Me hukuncin yin kwanciya rubda ciki? Ya halatta a riƙa yi wa mamaci addu'a a kusa da kansa kafin a binne shi? Wace irin hanya mutum zai bi wajen gane mutumin kirki idan zai aurar da ‘yarsa?
Ɓangare na farko, a bincika addinin mutum, wai ma yana yin addinin? Kada sai ka ba mutum ka zo ka dinga cewa wallahi ai ba mu san irin abin da yake yi ba.
Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غير طه نبينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar kullum, yau ma malam zai fara da yi mana bayani a game da alamomin tashin alkiyama kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam. Inda a yau malam zai mana bayani akan alama ta 86, za a riƙa haƙo arziki daga ƙasa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙasa za ta dinga burtso da abin da ke cikinta manya-manya, kai ka ce wasu amudai ne ko wasu ginshiƙai ne na gwalagwalai da zinare. Har mai kisa ya zo ya ce a kan wannan ne na kisan kai aka yanke min hannu. Mai yanke zumunta ya zo ya ce a kan wannan ne muka ɓata da ‘yan uwana, ba na sada zumunta. Ɓarawo ya zo ya ce a kan wannan ne aka yanke min hannu. Sannan daga baya kuma a zo ana kiran mutum ya zo ya karɓa, ba zai karɓi komai daga gare shi ba. Al'imamun Nawawi ya ce wannan hadisi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana tashbihi da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa na abubuwan da aka binne ko na arziki da Allah ya saka, ya kamanta shi da manya-manyan ginshiƙai saboda yawan arzikin da kuma girmansa da za a samu. Wannan hadisi jan hankali ne game da arziki da Allah zai zuba wa ƙasashe, wanda a wajen tonon arzikin, ko arzikin nan na fetur ne ko na gas ne, arzikin nan na zinare ne da azurfa ko na wata albarkar ƙasa, a kansa za a yi ta rigingimu a cikin ƙasa, a kansa za a dinga rigima tsakanin ƙasa da ƙasa, a kansa ne wasu ƙasashe za su ɗebo sojojinsu su kawo wata ƙasa su tada rigima da sunan ƙabila ko da sunan addini ko da sunan siyasa domin su ci gaba da tsotson wannan arziki suna kwasarsa. Wasu ƙungiyoyin ma da ake samu na addini masu neman irin wannan arzikin ne suke ƙirƙirar su, su sa musu suna na addini, ko su ƙirƙire su su sa musu suna na ƙabilanci, ko su ƙirƙire su sa musu suna na siyasa, domin a samu rashin kwanciyar hankali a wannan yanki, su kuma su zo su ta kwasa arziki, mutane kuma ana siyan musu da makamai suna ta kashe kawunansu. Duk waɗannan strategy na siyasar duniya duk ana iya yin wannan. A zo ƙasarka a ƙirƙirar maka ‘yan tawaye da sunan addini ko da sunan siyasa ko da sunan ƙabilanci domin ka rasa zaman lafiya. Su ana ba su taimako, kai ana baka taimako ka yaƙe su, su ana ba su taimako su yaƙe ka. Za ka ga an fi ƙirƙiro irin wannan a yankin da yake da mai ko yankin da yake da gwal ko yankin da yake da wasu ma'adinan ƙasa. Sai a ƙirƙiri wani abu da za a ta samun tashin hankali a yankin, saboda haka kai ka kwasa ka siyan musu don su baka makami ka tsare kanka. Shi kuma ɗan tawayen ya kwasa ya siyan musu su ba shi makami don ya tabbatar da kansa. Saboda haka sai a shekara da shekaru sun ci riba uku. Riba ta farko, kun kashe kanku. Riba ta biyu, sun yi cinikin makamai ta hanyar siyan muku da makamai. Riba ta uku, sun kwashi arzikin ƙasar ku sun je sun yi amfani da shi, sun gina nasu ƙasashen, sun gyara nasu ƙasashen, sun samar da nutsuwa da kwanciyar hankali a nasu ƙasashen, ta yadda za ka dinga sha'awar ba ma za ka tsira ba sai ka je ƙasarsu. Sannan in ka kwashi kuɗin ƙasarka kana ga babu inda kake da rufin asirin da za ka je ka ɓoye sai ƙasashensu. Duk irin waɗannan abubuwa alamomi ne na tashin alkiyama, Allah ya ganar da mu.
Amin ya Allah. Akarmakallah, Allah ya saka da alkhairi, amin. Yanzu kuma za mu shiga fagen amsa tambayoyi, inda za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da ke cewa mace ma tana da dama ta zaɓi lokacin kwanciyar aure da mijinta ko kuwa wannan haƙƙi ne na miji kawai?
Haƙƙi ne nasu na tarayya, da miji da mata kowanne yana auren kowanne. Wajibi ne mace ta kyautata wa mijinta, wajibi ne miji ya kyautata wa matarsa.
Kuma idan matarka ta buƙace ka, wajibi ne ka amsa mata. Kamar idan ka buƙace ta, wajibi ne ta amsa maka, sai in akwai wata larura. In akwai larura daga gare ta ko daga gare ka, to kowa sai ya wa kowa bayani, lokaci kaza ina da larura, ko kuma yanayina ba zai iya bani in amsa miki a kowane lokaci ba, ko ita ta gaya maka yanayina ya bambanta da naka, ba kowane lokaci zan iya amsa maka ba, saboda bana iya juran haka, ko kuma ɗabi'ata ba za ta ɗauki haka ba. In aka yi wa juna bayani shikenan, kowa ya san irin matar da ta aura, domin ragaba wato buƙata a wajen aure takan bambanta daga mutum zuwa mutum, daga mace zuwa mace, daga namiji zuwa namiji. Wani namijin mai tsananin buƙata ne, amma matarsa ba mai buƙata ce da yawa ba. Wata mata mai tsananin buƙata ce da yawan buƙatan, mijinta ko ba haka yake ba. Wasu kuma dukkansu ba masu buƙata da yawa ba ne, wasu kuma dukkansu masu buƙata da yawa ne. Don aka samu masu buƙata da yawa suka haɗu, kaga shikenan ba za a ji matsala ba. Hakan aka samu marasa buƙata da yawa suka haɗu, ba za a samu matsala ba. Inda ake samun matsala kuma ake yawan kawo mana ƙara kuma ake yawan yi mana tambayoyi, inda yanayi ya bambanta. Miji mai tsananin buƙata matarsa ta ƙi amincewa da shi a kowane lokaci, ko kuma mace mai tsananin buƙata mijinta ya ƙi amincewa da ita a wasu lokuta saboda shi ba zai iya biye mata ba don yanayinta ya bambanta da nasa. To a irin wannan lokaci sai a wa juna uzuri, a san cewa kowa ya yi abin da zai iya, shi kuma ya cike gurbin da wasu abubuwan da ba su saɓa shari'a ba.
Akramakallah, ya halatta a riƙa yi wa mamaci addu'a a kusa da kansa kafin a binne shi?
To, abin da ya kamata a wa mamaci, ita addu'a ba sai a kan mutum ba, addu'a kuma ba sai ranar da mutum ya mutu ba, addu'a ba ta da wasu kwanaki ko wasu lokuta sanannu, ko yaushe a yi masa addu'a, qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Ma Annabi Ibrahim da zai wa kansa da iyayensa da muminai addu'a, ai ba lokaci ya sa ba. Rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, ka wa iyayena gafara da kuma muminai a ranar tashi. Haka da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai yi addu'a ga muminai, shi ma bai sa lokaci ko rana ba. Rabbi ghafirli wal walidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Kaga yayi addu'a ne ga muminai gaba ɗaya maza da mata. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Allah ce ka nemi gafara da zunubanka da muminai maza da muminai mata, su ma ka nemi Allah yi musu gafara. Haka mala'iku suka ce, Rabbana wasi'ita kulla shay rahmatan wa ilma, faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Kaga sun musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Ka gani ba sai sun je kansu ba. Saboda haka ba addu'a sai ka yi wa mutum a daidai kansa ba, ko a ina kai masa addu'a ta yi.
Akramakallah, idan mutum ya girma zai iya canja wa kansa suna idan yana buƙata? In ji wannan mai tambayar.
To idan mutum zai canza ma kansa suna don an gano wata matsala a jikin sunan, babu matsala, domin a cikin sunan na Abi Dawud ya yi babi ya kawo misalai da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya canza sunan wata ƙabila ko ya canza sunan wani gari ko ya canza sunan namiji ko mace, saboda sunan ya zo da matsala. So idan aka gano cewa sunanka yana da matsala, to ba komai a canza maka shi. Matsala tana shiga suna ne ta ɓangarori guda uku. Na farko, a sa maka sunan da ya maka yawa, kama a sa maka sunan da ba a kiran kowa da shi sai Allah, ko a sa maka siffar da ba a siffanta kowa da ita sai Allah. Kaga wannan sunan ya ma yawa, sai a cire maka wannan sunan, kamar yadda ake kiran wani da wannan suna na Alhakam wal Hukum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musanya ya ce, ai Allah shine hakam kuma walahul hukum. Saboda haka wannan suna ya maka girma. To sannan akwai kuma wanda ake canza masa suna saboda sunan yana ɗauke da sunayen wato wasu gaggagaggan kafirai. Kamar misali a sa mutum Hamana ko Ƙaruna ko Fir'auna. Duk da kaga ainihin Fir'auna sunan sarauta ce, amma yanzu da ka sa wa ɗanka suna Fir'auna, za ka ji an ce Profesa Fir'auna ko Dakta Fir'auna ko Shek Fir'auna ko Ustaz Fir'auna.
Ko Ustaz Hamana ko Ƙaruna, ko da ainihin sunan Ƙarunan nan suna ne mai kyau wanda da ya shahara da shi, kaga ainihin ba mutumin kirki ba ne, don Allah ba shi arziki yawa Allah tawaye. To haka nan Hamana kaga wazirin Fir'auna ne, shi ma ko ba mutumin kirki ba ne. To wannan yasa ake ba a so sunan da yake ɓanta da kafirai kawai a zo a sa mutum shi. To in ku an sa maka ɗin aka gano, ana iya canzawa. Hakanan suna da ke nuna wani abu mai matsala, kamar a sa wa mutum tsauri ko tsanani ko ƙunci ko wahala ko tashin hankali ko rigima ko daru ko bala'i, duk kaga waɗannan ai ba sunaye ba ne masu daɗi. Duk dai wani abin da an san duk sunayen da suke ba su da alheri, dama ba abu ne na alheri ba, to in an ga wannan sai a canza wa mutum. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum sunansa yana nufin tsauri da tsanani da tsandauri, sai Annabi ya ce sunanka sauƙi da laushi da taushi. Sai ce a'a, shi wannan sunan da shi ya shahara kuma saboda tsananin nasa ne sa aka sa masa haka. To shikenan Annabi ya ban masa sunansa, sai gashi sunan ya bi shi ya bi zuriyarsa. An ce a cikin zuriyarsa ba wanda ya arziki.
La ilaha illallah.
Sun sha wahala sosai saboda wannan sunan na kakansu ya bi kakan ya bi zuriyarsa saboda tsananin da ya ɗauka ya ɗora a kansa.
Haka.
Haka duk irin waɗannan sunaye ana iya canza su, amma haka kawai kawai ka ce za ka canza suna, to ba haramun ba ne, amma dai akwai abin tsoro kullum a ce sai ka je jarida ka canza suna, sai ka je kotu ka affidavit ka canza suna. Kaga yanzu canza suna ya ɗauka kamar wani criminal ne kai.
Rashin gaskiya.
Yau mutum ya yi aiki na laifi da wani suna yake so ya fake. Dalilin da ya sa ma hukuma kenan bata yadda ka canza suna kai tsaye ba, saboda credential ɗinka da abin da aka san ka da shi duk ya fito da wancan sunan ne. To in za ka canza dole sai an baka wasu ƙa'idodi na kotu, an baka ƙa'idodi, wani ma sai ka buga a jarida zuwa wasu kwanaki an ga babu wanda ya fito ya challenging. To dai duk irin waɗannan abubuwa in ba wani amfani ne na addini ba, ba wata hikima mutum ya dinga ciccanza sunansa.
Ibrahim Mai Gora daga jihar Katsina ya ce, Malam, menene hukuncin yin kwanciya rubda ciki a musulunci?
To kwanciya rubda ciki hadisi ya hana, saboda duk inda Allah yake siffanta ‘yan wuta zaka ga ana siffanta su da rubda ciki. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim.
Na'am.
Kaga mukibban ala wajhihi shine rubda ciki, an kifa fuskarsa akan wuta.
Na'am.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa hal yakubban nas fi nar ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ba komai yake sa a kifa mutane su yi rubda ciki akan wuta ba sai abin da harshen su ya girbo musu. Da haka in ba larura ba, mutum yana da ciwo a bayansa ya zama dole sai dai ya kwanta a haka, to ba a so mutum ya dinga kwanciya rubda ciki. Muna yara iyayenmu mun yi irin wannan kwanciyar, za ka ga an ce maka gyara, wannan kwanciyar ‘yan wuta ce. To haka ne, kwanciyar ‘yan wuta ce, a dinga gyarawa.
Na'am. Ahmad Ɗorayi shi kuma ya ce idan mutum yana so ya aurar da ‘yarsa, wace hanya zai bi wajen gane mutumin kirki?
To akwai hanyoyi da dama kafin a ba mutum aure da ya kamata a bincika domin a yi auren a tabbata an ba mutumin kirki wanda ba zai zo ya dinga wa ‘yarka duka ko ya sake ta ko ya ci mutuncinta ko sai bari ta tara ‘ya'ya ya wulaƙanta ta ya koro ma ita, ko kuma kullum kana kan hanyar sulhu saboda ka samu wanda baka yi bincike akan yanayinsa ba. Kuma wannan binciken ya kamata a yi shi ta ɓangarori guda biyar.
Na'am.
Ɓangare na farko, a bincika addinin mutum. Wai ma yana yin addinin? So in yana yin addinin kuma wane irin yake da wace irin fahimta yake yi? Domin ya wayar ma da kai ka san irin wanda ka bawa. Kada sai ka ba mutum ka zo ka dinga cewa wallahi ai ba mu san irin abin da yake yi ba. To ya kamata a yi wannan binciken, iza atakum man taradawna dinahu. Saboda haka a san addininsa wanda aka yarda da shi ne, yana riko da musulunci, musuluncin da kai ka fahimta kake ga wanda ya riko da shi ta wannan fuska yayi daidai.
Na'am.
Sannan na biyu, a bincika wato halayyar mutum, halin mutum, wani halinsa yadda Allah ya halicce shi mutum ne mai faɗa kuma mai duka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Fadimatu binti Qais ta zo tana neman shawararsa akan auren ɗaya daga cikin mutum biyu da suka fito neman aurenta, ya ce ɗaya daga cikinsu mai duka ne, halinsa yana wa mata duka, wato nan da nan zai fushi ya kai duka, ko an ce yana duka Ko yana yawan tafiye-tafiye da sauransu. Sandarsa tana kan kafaɗa, ma'ana kullum ya rataye kayansa yana tafiya, ko kuma kullum a cikin ɗaga sanda yake ya kai bugu ko ya kai duka. To kaga wannan halin Annabi ya gaya mata halinsa kuma ya hana ta ta aure shi. To saboda haka kaga an ga mutum halinsa ba irin wanda za a zauna da shi ba ne, ko kuma yana da mummunan hali, mai cin amana ne, mai shan giya ne, mai wasu ɗabi'o'i ne da yana shan kayan maye. Kaga mai shan kayan maye kwakwalwarsa ba a shirye take ba. So a kowane lokaci zai iya dukan mace ko ma ya nakasta ta ko ma ya kashe ta. To dole a san irin waɗannan. Sannan na uku, a bincika sana'an mutum da aikin yi. Lalle mutum bayi da sana'a baya komai. In ka bashi aure, tunda aure nauyi ne na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da magani da lafiya da ilimi, da in ma haya ake a biya kuɗin haya, kullum sai an ce ka kawo kuɗi in dai kana da aure. So kaga wanda baya komai ba zai iya ba da komai ba. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ɗaya daga cikin mai neman auren wannan matan ya ce su'ulukul la mala lahu. Shi wannan talaka ne talak, ba shi da kuɗi. Kuma Annabi ya ce kada a aure shi a wannan yanayin. To kaga abu na uku kenan. Abu na huɗu, a bincika asalin mutum da inda ya fito. Domin rashin binciken mutum, ina danginka, ina ‘yan uwanka, ta ina ka fito, sannan a ina kake. Domin akwai wanda ya zo ya auri mace sai da suka haifi ‘ya'ya ya gudu, kuma yanzu an rasa garinsu, an rasa ƙasarsu, an ma rasa wanda ya san inda za a same shi. Ko aka tambaya sai ce ani dama a nan muka haɗu. Abokan ma da ya zo da su da waɗanda suka zo suka yi masa dalilin auren, ashe duk a hanya ya tsince su. Duk da aka zo aka same su, kai ba kai ya tura kuka je ɗaurin aurensa ka karɓo masa wato ai a wajen mai shayi muke haɗuwa da shi. Ya ce min da Allah in taimaka masa in je. Saboda haka ban san inda za a same shi ba. To kaga wannan yana da kyau a dinga wannan binciken. Sannan na biyar, a bincika lafiyarsa. A tabbatar cewa yana da cikakkiyar lafiya, ko da bai da lafiya a san wane nau'in rashin lafiya yake fama da shi, in wanda matar ba za ta cutu ba ne. Kaga amma aka ga mahaukaci ne, ko yana da baras, ko yana da juzam, ko yana da HIV, ko yana da hepatitis, ba a bashi magungunan. Wani abu ma ba ciwo ba ne, kamar genotype ɗin nan. Kaga a bincika a ga AA ne, ita AA ce, ko shi AS ne, ita AS ne, ko SS ne, ita SS ne. A san wani irin group na genotype ake haɗawa, wanne ne ba a haɗawa, wanne ne an haɗa za a haifi ‘ya'ya masu larura, su zo su yi ta larura, iyayensu ma suna cikin larura. Duk waɗannan abubuwa zamani ya kawo cewa lalle a dinga bincika su domin a kauce ma shiga larura, a kauce ma abin da za a iya kauce ma, abin da kuma ya fi ƙarfinmu sai mu bawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Akramakallah, macen da bata da aure za ta iya sha ko shafa wani magani da zai iya ƙara mata girman wani abu na halittar jikinta, ko kuwa lallai sai mai miji?
Lalle babu wannan. Domin mace ta sha wani abu da zai ƙara mata tudun wani abu ko santsin jiki ko wani abu, ba kuma aure gare ta ba, ai kaga ta buɗe wa kanta ƙofar karuwanci. Kuma shi ma ɗin na auren malamai sun ce sai idan mijin ne ya nuna yana buƙatar haka, ko hakan yana sa masa ƙarin son matar da nutsuwa da ita, ko kuma hakan yana ɗauke masa hankali a waje. Kamar yadda muka yi lacca wata rana, sai wani ya ce ga matata muna tare da ita muna jin wannan karatun tare. Ni mutum ne da Allah ya sa min son in ga an yi ƙunshi, ni ko matata ba ta son yin ƙunshi, don haka in na fita waje sai in ta kallon ƙafafuwa da hannayen matan da suka yi ƙunshi. Don haka ai mata wa'azi ta dinga yin ƙunshi. To kaga wannan, ai kaga mijinta tunda ya ce yana so, kuma hakan yana burge shi, kuma yana jan hankalinsa, kaga sai ta yi. Sannan duk abin da za a ci ko a sha wanda zai ƙara wa mace wato ni'ima ko ya ƙara mata girman wani abu da mijinta yake so, to dole fa sai an tuntuɓi likita. Domin ka a je a sha wani abin da zai zama matsala. Yana da side effect, sai an sha daga baya kuma wani abu ya bayyana wanda kuma zai zama ciwo ko ya zama kansa. An ce akwai wata ma da aka yi mata operation, aka sa mata wasu robobi a cikin nononta wai don ya girma, kuma an hau jirgin sama babu iska, nono ya kumbura, ƙarshe ya bindiga ya fashi. Ka gani an shiga matsala. To saboda haka a kiyayi shan abubuwa da ake kiransu shaki fashi, ko kuma abubuwa da za su ƙara ƙiba, ko waɗanda za su ƙara fari, ko waɗanda za su ƙara girman mama, ko tudun ɗuwawu, ko wani abu mai kama da haka. A kiyayi irin waɗannan. Ana nuna waɗansu da suka sha irin wannan, ƙarshe suka samu larurar kansa, Ko suka zo suka samu larura suka yi dabbare dabbare, ko kuma wasu ƙuraje suka fito musu, wasu ma ɗuwawun ne ya ƙone ya fashe, shi kumbura ya shi ma ya fashe, saboda haka sai ga ruwan mugunya yana fitowa daga ciki, saboda abubuwan da suka sha kunkumbura su yayi, abin dama ba gini ne na abinci na lafiya ba, ba na asali ba, ai gini ne na karuwanci.
Subhanallah. Na asali ba. Na'am.
Saboda haka kaga dole abin za a samu matsala. Saboda haka mata su kiyaye wa kansu yin abubuwan da yake ya saba ma shari'a da kuma wanda zai haifar musu da ciwo.
Na'am. Wannan kuma ya ce ƙanansa ne ya shiga gaba da shi saboda yana bin sa waɗansu kuɗi. Ya ce kuma ya fa biya shi rabi, amma ya nuna cewa sai ya biya shi gaba ɗaya sannan zai daina gabar. Don Allah ya masa nasiha.
To ai ba laifi yayi ba dan ya ce ka biya shi bashinsa, gabar ce dai kawai laifi. Amma mutum yana bin ka bashi, ko babanka ne ko wanka ne ko ƙaninka ne ko ɗan uwanka ne, in ya ce ka biya shi kuɗinsa ai bai aikata laifi ba.
Na'am.
Sai dai abin da ake so ya kyautata maka, ko dai ya jira sai ka samu ko kuma i yafe maka duka ko i yafe maka wani ɓangare. Amma ba laifi yayi ba dan ya ƙi yafe maka kuɗin da yake binka. Inda ya yi laifi kawai inda ya mai da abin gaba. Dan mutum kana bin sa bashi, ai bashi musulunci ya zo da magana ɗaukan bashi, ya zo da maganan biyan bashi. Aya da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara, ai ta zo da maganan bashi ne, iza ta dayantum bidainin.
Na'am.
Kaga maganar bashi tai da sharuɗan karɓan bashi, da wanda ake bin sa bashi yana da shi ya biya, wanda ake bin sa bashi ba shi da shi a jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da halin biyan bashi ka ƙi biya, wanda ake kiransa taurin bashi, ana iya kai ka kotu, alƙali ya ɗau mataki a kanka.
Na'am.
Saboda haka kaga ashe kenan bai kamata dan kana bin mutum bashi ba shi da halin da zai biya kuma ka ƙulla gaba da shi ba. Kai kuma bai kamata ana bin ka bashi kana da halin da zaka biya ka ƙi biya ba. Ya kamata kowa ya san cewa biyan bashi abu ne mai kyau, ba da bashi abu ne mai kyau, an kyautata maka, wanda ya baka bashi ya kyautata ma. Hadisi ya tabbata idan ka ba mutum bashin kuɗi to kamar ka masa kyautar rabin kuɗin ne. Wato mutum ya zo yana da buƙata bashi na 100,000, sai ka ɗauko 100,000 ka bashi, aka sa ranar da zai dawo maka da shi, to a wajen Allah zai rubuta maka ladan ka bashi 50,000 kyauta. Domin ka samu wanda zai baka bashin ma a lokacin da kake buƙata, ai ba ƙaramin alheri ba ne.
Haka yake.
To sannan kai kuma in ka samu abun biyan bashin ka biya, domin daga cikin matsalan mutanenmu ba sa son biyan bashi. Saboda haka sai ka ga mutum an bashi bashi kuma shi ya samu, amma yana ƙyashin ya biya wanda ya bashi bashin nan bashi. Ai kaga ba daidai ba ne.
Gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana, amin summa amin. Masu sauraron mu, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai kuma lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد